Mai rabarwa 'yan agajinmu da ko sanni kai wa masu aikin maulidin jiya, to ka je gaban annabi a jiya. So wannan abin ya ɗaga mu hankali ƙwarai, kuma ya ƙara ba mu nutsuwa cikin aikin da muke wa manzo Allah. Dama mu kamar yadda nake faɗi ne, ko ca aka yi annabi ya hana maulidi, wallahi sai mun yi, saboda alhurmatu aula min at-ta'a. Ka ce wani ya ce in annabi ya hana abu zai yi, wallahi sai na yi. Na yi ne ta in girmama manzon Allah. Akwai dalilai akan haka ko? Akwai dalilai barkatai. Misali, Sayyidina Aliyu karamallahu wajahu, akwai wanda ke shi biye ga annabi? Akwai? Waye kai Imam Ali bin annabi? Waye kai shi? Shi ya fara ba annabi kyautar rai. Inda manzo Allah ke kwance ya ce ya rasu, tashi tafi, zan kwanta a gwan lallaba, sai suka shaidi a madadinka. Wa zai iya wannan? Shi ya fara tsananin bin manzon Allah, bai taɓa rawa a cikin addini ba. Wato in a ce an kawo addini da safe, shi ma da safe ya karɓa, inda rana da rana ya karɓa. A gurin ku kenan, amma mu a gurin mu muna tare da Shehu Tijjani cikin Jawahirul Ma'ani ko ya kawo hadithin da manzala ya ce ni da Aliyu haske ne guda biyu tun alimin zarri, muka haɗu a cikin Adamu, muka rabu a cikin Abdullahi da Abu Talib, yanzu mun ƙare haɗewa cikin Hassan da Hussein. Haka yake da manzan Allah. Kaga ba wanda kai shi kusanci kenan. Amma a Hudaybiya da Yahuda suka ce ya soke sunan manzan Allah, kafiran Makka, soke sunan manzan Allah, ya ce shi ba zai iya ba. Annabi ya ce a soke, ya soke da ka soke. Ya ce ya Rasulullahi, uwa ba ta haifi Aliyu da hannun da zai iya soke sunan ka ba, ba zan soke ba. Kaga wannan me yayi? Ya bijire umarnin annabi ko? Amma me yayi? Ya burge Allah dan ya kare alfarma annabi. Haka na sa an fahimce ni, dan ya kare alfarma annabi. Hassan ibn Thabit, manzo Allah ya hana idan me ya fito a miƙe, ya ce ku daina miƙewa. Ya hana yau, gobe annabi fito, Hassan ya miƙe, ana riƙe rigarsa, ka zauna mana, ya ƙi zama. Sai dai bari annabi ya zauna, ya yi aqumu wal qiyamu ilayka fardun, na tashi, tashi saboda kai wajibi ne ya Rasulullah. Ta yaya ku za a ce ni ban farilla ban aikata ba? Ai mukinu mallahu aqallur rajih. Daman zai yi wanda hankalinsa yake rinjayensa ya ganka, ya ga wannan kyan da Allah ya maka, kuma bai miƙe tsaye ba. Kaji kuma kaga annabi ya hana, amma yayi me? Ya aikata ko? Manzo Allah sai ya ce ubangijinsa ya ma alƙawari, duk wanda ya haddace wa'annan baituka na Hassan ibn Thabit, shi kuma zai gina ma gida aljanna babu hisabi. Na fa sa fahimce ni. Shi sa na ce yanzu sai an gaya ma kamar duk manzo Allah, sai an gaya ma za mu yi ta yi. Mun gode Allah akan yaƙini muke tafiya. Wallahi Allah ya ƙara annabi wasila. Wayannan ƴan uwa ƴan masu sarwa nan tafiya, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya yi da ku cikin annabi sallallahu alaihi wasallam. Akramakallah, ayi afwa. A ba zan yi kasida ba, dan Allah ci gaba ga Faisal nan.
Allah.
Akwai abin da ya kamata tuna mana, dan Allah. A'a, dan Allah a bari, dan Allah ya haƙuri, ayi haƙuri, ayi haƙuri. In tuna mana wannan wata hidima ne annabi sallallahu alaihi wasallam. Ni ma hadimi ne kawai. Yawa, akwai na yi program da safe a Express Radio wanda zan yi makamancinsa in an jima a Rahama TV ko da Rahama Radio, live ne shi ma ana gani a TV, kuma ana sa a radio ana ji ƙarfe 9 zuwa 10 na dare insha Allah ta'ala. Da wani abu ya ban sha'awa da mutanen wajen suka yi, su sai da sani ba su ɓangaren su fiya ba, cewa gobe in Allah ya kai mu za su je asibiti. Duk ɗan da aka haifa a sa'ar da aka haifi manzon Allah, in dai namiji ne, to akwai kyaututtuka na musamman da za a yi masa. Eh, da haka mu ma a nemo mana wanda aka haifa dab da asuba 12 ga Rabiul Awwal, in Allah ya dina da kyauta ta musamman. Allahumma salli wa sallim baraka alaihi.
Allah ya rabu gida.